Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel mai albarka wacce muke kawo muku sirrika da magunguna domin neman addu'ar mutanen kirki. To idan wannan shine farkon zuwanka wannan gida mai albarka, ka danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu lokacin da muka ɗora. Da yan uwa, za mu yi muku bayani. Wannan sirri ne na samun ɗaukaka, wanda duk yake so arzikinsa ya haɓaka, ya samu manyan kuɗaɗe, kuma ya samu kwanciyar hankali, ya samu rufin asiri. To ka daure ka aikata wannan sirri mai ɗimbin albarka, domin gaskiya wannan sirri an jarraba shi kuma an samu biyan buƙata. Shi ya sa muka ce mu kawo muku domin kuma ku gwada shi ku samu biyan buƙata. To ɗan uwa, kafin ka fita kasuwa, kafin ka fita wajen sana'a da safe za ka yi wannan aiki. Amma kada ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan gida, yanzu ka danna mun subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku sababbin bidiyo na lokacin da na ɗora. To yadda za ka yi wannan aiki shine za ka samu ruwanka a kofi ɗan kaɗan, kamar rabin kofi, sai ka karanta Ya Razzaƙu ƙafa 20. Duk ƙafa ɗaya za ka dinga tofa a cikin wannan ruwa. Bayan ka tofa a cikin wannan ruwa, sai ka samu sai ka sha. To insha Allahu idan ka yi wannan aiki za ka ga yadda harkokinka za su buɗe, za ka samu alkhairi. Kuma wannan aiki za ka ɗauke shi tsawon kwana 7 kana yin sa, domin hakika akwai waɗanda suna yin sana'a za ka ga harkokinsu da sun tashi sai ga sun yi baya, ko kuma ga harkokin ma gaba ɗaya kuɗaɗe ba su shigo wa mutum hannu sosai, ko kuma ma ka ga harkoki duk sun tsaya. To wannan sirri in dai wajen fatahi ne, kana harkar kasuwa, kana sana'a, kullum kana fita wajen nema, to don Allah ka daure yanzu ka fara shi. Idan ka ɗauki wannan aiki kwana 7, wallahi za ka samu canji da izinin Allah. Don wannan sirri an jarraba shi an samu biyan buƙata. Za ka karanta Ya Razzaƙu, Ya Razzaƙu ƙafa 100, ƙafa 20 za ka tofa a cikin ruwa. Idan ka tofa a ruwa sai ka samu sai ka sha. To ka daure yanzu ka je ka yi wannan aiki, insha Allahu za ka samu biyan buƙata. Da safe ake yi bayan sallah asuba, ko kuma ma idan har ka makara, to kawai daidai lokacin da za ka fita wajen sana'a ka ko ma yaushe ne, kawai sai ka tofa a ruwa sai ka sha, ka fita wajen nema ka gani, insha Allahu za ka samu biyan buƙata. Amma kar ku manta, kasancewar idan ya kasance akwai samma a jikinka ko jifa, akwai wasu abubuwa wanda za mu yi bayanin su nan gaba insha Allahu. Duk wanda ya kasance ko yana da sammu a jikinsa ko jifa, akwai ayyuka da muke yi na addu'a wanda kana zaune daga gidanka za a cire ma wannan sammun ko jifa da izinin Allah. A kar ku manta, domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a lambar mu ta WhatsApp. Da wannan muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.